Donald Trump ya ce za a tsagaita wuta na kwana 5. Ya ba da umarni Department of War su tsaida wuta, duk wani kai hari bayan kwana 5, because suna tattaunawa da ƙasan Iran akan kar a kai hari a energy infrastructure na ƙasan Iran, power plant, kar a kai musu hari. Ga abin da ya faɗi. Ya ce, "I'm pleased to report that the United States of America," na zo in gaya muku cewa United States of America and the country of Iran and ƙasan America have had over the last 2 days, sun samu kwana 2, very good and productive conversation, sun samu tattauna mai kyau, kwana 2 suna tattauna mai kyau, regarding a complete and total resolution of our hostilities, sun samu daidaitu akan that is rashin fitina da yake faruwa tsakanin abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, fitintunun da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, wato tashin tashinan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Based on the tenor and terms of this depth, yake akan wannan girman abun, details and constructive conversations which will continue throughout. Ya ce akwai wasu tattaunawan da za su yi a wannan kwanakin kwana 5 ɗin, za su tattauna tsakaninsu akan abun da suke nema, abun da America suke nema da su kuma abun da Iran suke nema. I have instructed the Department of War to postpone any and all military strike against Iranian power plants. Na riga da na ba umarni wa Department of War na ƙasan America cewa kar su yadda su kai hari ƙasan Iran, musamman power plant na ƙasan Iran and energy infrastructure, akan ba sai bayan kwana 5. Sai dai ko ya ce subject to the success of the ongoing meeting and discussion, sai dai akan idan an samu nasara akan tattaunawan da ake tsakanin Iran. Subject, ya ce rashin kai harin yana dangane ne akan samun nasarar tattaunawan. Wato idan ba a samu tattaunawa tsakaninsu da ƙasan Iran, komai zai iya faruwa. Wato bari mu yi wani magana a nan wurin. Maganan gaskiya shine ƙasan Iran kar su yarda da Donald Trump, kar su yarda da Donald Trump, because a wurin tattaunawa ne ake samun ake kashe shugabanninsu. Sai sun sake jiki suna cikin tattaunawa sai a kai musu hari, because a lokacin da ake tattaunawa nan su kuma suna wani shiri daban. Na gaya muku 'yar Gaddafi, Aisha Gaddafi, ta ce ƙasan Iran kar su yadda a yi zama a tattauna, because zaman tattaunawan nan a lokacin ne su suke wani shiri. Bayan sun yi shiri, su kuma ba su sani ba. Shirin da suka yi shine suna so su kai wani hari, ko akwai wanda suke so su kashe, ko kuma suna so ƙasan Iran su taru suna security meeting ko su haɗa kansu suna wani taro, su kuma daga nan su samu wani bayanan sirri sai su kai musu hari su kashe su. So tattaunawan, amma in ma za su tattauna da su, su tabbatar cewa su zama very alert, su zama very vigilant, su zama na cewa suna shirin cewa ko ta kwana komai zai iya faruwa, saboda wayannan mutanen mayaudara ne. In kun yi alƙawari su za su saba, ba su da alƙawari ko na misƙala zarati. In suka samu dama a kanku, wallahi za su rusa ku. So ban yarda da mutanen nan ba ko na misƙala zarati. Kar ma ka yi farin ciki don a cikin kwana 5 ɗin ma za ga su za su yi broken, suna karya alƙawari. Allah ya riga da ya faɗi su za su karya alƙawari. Idan kun yi alƙawari da su, za su karya. Ina tabbatar muku cikin kwana 5 ɗin nan ina tabbacin cewa Iran ba za ta karya alƙawari ba, amma wa'annan mutane za su karya alƙawari. Ni ne nake gaya muku wannan abu saboda mayaudara ne, ba su da amana. Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ƙasan Iran. Ku yi following for more information.